الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
كيف تكفرون بالله؟
Ta yaya za ku kafirce wa Allah? Me ya jawo har za ku kafirce wa Allah? Me dalili?
وكنتم أمواتا فأحياكم.
Da ku can babu ku, Da ba ku, ruhi ne kurum, fa ahayakum, kuma Allah sai ya raya ku.
ثم يميتكم.
Sannan kuma ya kashe ku.
ثم يحييكم.
Sannan nan gaba kuma zai raya ku. Da can babu ku, ruhi ne ko ɗigon mani matacce, aka zuba shi a cikin mahaifa ya raya ku. Summa yumitukum, sannan kuma zai sake kashe ku.
ثم
Wato kashewa ta mutuwa da muka saba kenan. Summa yuhyikum, sannan kuma nan gaba zai raya ku. Fitowa a kabari kenan, ko rayawa bayan mutuwa.
ثم إليه ترجعون.
Sannan zuwa gare shi turja'una za a mayar da ku. Zuwa gare shi turja'una za a mayar da ku.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا.
Ne Shine wanda ya halittar muku, ya halittar muku, ba ya halatta muku ba. Akwai halattawa, akwai halittawa. To nan halittawa ne, halitta, ya halitta muku abin da yake ƙasa gaba ɗaya.
ثم استوى إلى السماء.
Shine ɗan maimaita ayar.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا.
Shine Allah da ya halittar muku abin da yake duniya gaba ɗaya.
ثم استوى إلى السماء.
Wato khalaqa ya halitta ne lakum gare ku. Wato a shikenan duk halittun duniya an yi su ne don amfanin mutum. Mutumin nan kafiri ne, musulmi ne, Bayahude ne, kirista ne, mara addini ne, ko ma waye shi ɗan adam saboda darajarsa komai na duniya da shi aka yi shi. Sai dai in iliminsa bai kai ya amfano wannan abin ba. Idan iliminsa takaitacce ne bai gano wannan abin don amfaninsa aka yi shi ba, sai ya zama ƙasiri takaitacce a iya rayuwarsa, ya ta takura, ya ta takura. Da wanda ya fi shi ilimi da tunani sai ya faɗaɗa abin, sai ga shi na cin gajiyar wannan abin. Duk wani abin da ka sani in ɗan adam ya sarrafa shi ya juya shi zai zama masa amfani. Duk abin da ka sani ko menene, wani zai ce ta akwai abin da yake cutar da ɗan adam. A'a, wasu ne zai cutar amma sai ya amfanar da wani. Ko bindiga in kaga ta kashe ɗan adam to wani ta amfanar, domin wanda ya ta sai da ya samu kuɗi. Wanda ya ta sai da ya samu kuɗi. Dan a fagen yaƙi ne wanda ya aiki da ya ta wataƙila ma gwamnati ta girmama shi. To ala ayi halin da ya kalaka lakum. Anan ne malamai suke cewa da yawa waɗanda suka zo don sarayar da darajar manzo Allah da bakinsu, amma sai darajar annabi ai ba ta sarayuwa. Sai ce ai an yi duniya da lahira don manzo Allah. Sai ce a ba ka bari, ai Allah halitta kurin don abota ne. To mecece bautar tukuna? Ka san ma meye bautar? Ai amfanin duniya da lahira ba ma don manzon Allah ba tukuna, don kowa ma aka yi. Khalaqa lakum, wannan lakum din ita take fassara wannan. Yawa idan an zo tsantsar bauta akwai ibada ta lada, akwai ibada kuma ta dole. Wato a juyar da ɗan adam ya dinga duk motsin ka sunansa hidimatu. Yayin da mutum za a ce yana ciwon siga ko yana ciwon da sai ya exercise, ya dinga zuwa yana ta kai kawo, yana ta kai kawo, yana motsa jiki. Har wannan motsa jikin ibada ne amma ba ta lada ba ce. Ibada ce ta karayu kawai na wannan motsin. Da za ka zo a maimakon aikin da likita ya baka na zagaye fili ko gudu, ka tashi da daddare kai ta sallah ruku'u sujjada ruku'u sujjada, sai ka ci riba biyu. Ga exercise ga lada. Eh.
ثم استوى إلى السماء.
Sannan ya nufaci sama. Isuwa din kasadu ne anan. Ba wai ya Allah ya daidaita ne a sama ba. Mu a tauhidin mu na ash'ariyawa Allah tabaraka wa ta'ala yana ko ina. Shine tauhidin mu na ash'ariyawa. Allah yana ko ina da annahu kana wala makanu fi azalin lam yawi zaman.
Yana nan amma ba wai a sama yake ba. Suna cewa Ar-Rahmanu alal arshi stawa, dole ka yadda Allah a sama yake. Su abin da suka tafi kenan. To mecece sama ne ma tukuna? Me sama? Kullum mun sha kawo irin wannan lissafi. Yanzu da zaka je gidan Murtala, ai ma'aikata ce da benaye, ko ba haka ba? Sai aka samu wanda yake a hawa na biyu yake, akwai wanda yake a hawa na bakwai, idan har akwai hawa bakwai, da ban san adadin lissafin benayen ba gaskiya. Kaddara akwai hawa na bakwai, kaga akwai hawa na ɗaya har zuwa na bakwai, kaga akwai na shida da na biyar, akwai na biyu da na uku da na huɗu da na biyar har da na shida, ga na bakwai. Ga kuma wani a ƙasa, shi ba ainihin shi ba a bene yake ba. To sai zama na kaje kai wata takarda ta ɗaukan aiki, amma wanda za ka kai wa ɗin shi yana hawa na uku, shi yana hawa na uku, shi ka kai wa takardar don ya ɗauke ka aiki, yana duba sai ce a wannan gaskiya na saman mu za a kai wa, ni na ƙasa ne. To ashe kuma wanda yake babban ogan babba ne, yana ɗan ciwon ƙafa ko makamanci haka, ofisin shi a ƙasa yake, shi ba bene yake ba, shi a ƙasa yake, ba a bene yake ba. Sai wannan ma'aikaci wanda ka kai wa takarda mai bene na hawa na uku sai ce gaskiya wannan sai dai na saman mu, wannan na saman mu za a kai wannan abin ya fi ƙarfin mu, na sama sai dai na sama, na sama da mu. To yanzu ka fito daga ofisin sai ina za ka yi? A sama ya ce a sai kai sama. In ka ƙara sama kas kai a nan gurin, in kai sama a ganinka ka yi ƙasa, in kuma kai yo ƙasa ka yi sama. To yanzu kai bagwaran Bahaushe kana da irin wannan Ƙur'ani ya ce a ramana alal arshi sawa wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Duk da irin wannan ai yaran Hausa ne fa kawai muka kawo dan gwaranci a nan, ko hakan ba za ta iya yiwuwa ba ne? Kaga a can sama ce ƙasa, ƙasa ce sama, saboda a yanzu shi wannan da yake gaya ma sama ta ma'ana yake gaya maka, ba sama ta ganin ido ba. To shi yasa ake ta rigima, ake ta rigima, ake ta rigima. Dan gwari sun yi faɗa da Bahaushe, Bahaushen ya fi ƙarfin ɗan gwarin, an yi two fighting, an yi rigima, shi kenan. Kawai wani Hausa suka samu ɗan gwarin na, to kaga abin da za ka je ka bashi baki, je ka bashi baki. Dama fa yanan da sas yanzu ya toba da baki, sai wani baki zai baya yanzu? In yanzu na ma'ana baki daga nesa ma zai ce da Allah na tuba ka yi haƙuri, ba ya bashi baki ba. To sai ya to gadan gadan ya miƙe bakin shi mai ƙarfin ba sai tsammanin zuwa ya rama ba, sai ya miƙa masa baki, me zai masa? Kutufo. Sai kuka ce ba shi baki, ka ce banza, ba haka ake nufi ba, ka ba shi haƙuri ake nufi. Suna nan da yawa malam. Kawai sai a ɗauki zahirin ai wallahi taya a sama yake, ai wallahi a sama yake, ai ta rigima, ai ta rigima. Kun masawa ila sama'i, ya nufaci sama, nan alƙasadu ne. Ya daidaita su sammai bakwai ne.
Wa huwa bi kulli shay'in alim.
Shi masani ne ga dukkan komai.
Wa id qala rabbuka lil mala'ikati.
Tuna lokacin da ubangijinka ya gaya wa mala'iku, wannan manzo Allah yake gaya wa kissar maganar annabi Adamu.
Inni ja'ilun fil ardi khalifa.
Ya gaya mala'iku ya ce ni zan sanya halifa ta a bayan ƙasa. Ɗan adam shine halifar Allah. Tun daga Adamu har zuwa ɗan adam na ƙarshe halifofin Allah ne. La yastahlifannahum fil ard. Waja'alnahu khala'ifa fil ard. Inna ja'alna khalifatan fil ard ya Dawud kenan. Wato kowane ɗan adam akwai halifancin da yake wa Allah. Wai wannan gani a bayan wani babur. Kamar zan tambayi mai baburin nan dan waye da kansa kai da shi gidan Allah ƙyale shi ma. Wai rubuta ya karim Allah ba mu da kanka. Allah ba mu da kanka. To wannan ce gurungun duma sai na za ka ga Allah. Wataƙila dai da tsawon haya face suke yi. Sai ya kai balance.
Ya je yana roƙo. To irin wannan, saki kowa ka kama Allah da wace manufa? Saki kowa tafi gurin annabi da wace manufa? Yanzu na ai guri na aka zo. Ko ba haka ba? To in Allah zai baka sai ta hannun wani. Yawa, sai ta hannun wani sila ce. To su zai halittu da kake kallon su ne halifofin Allah. Wa yake ba da lafiya? Allah hakika. Amma sai ga janci an tafi gurin likita. Ai yanzu shine halifar Allah a wannan. Shine halifar Allah a wannan. Muna ganin yadda 'yan siyasa suke ta kai kawo kamun gaba. Su ce duk wanda yake babba ya ci kaza kaza, ba wanda ya tsaye da su. Daga yadda za su yi wasan kura da kai. Saboda fannin su ne. Duka irin waɗannan abubuwa gurin ma sai ka san Allah a zahiri da hakika. Eh, mu je.
قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها؟
Sai mala'iku suka ce da Allah, yanzu ka sanya a duniyan nan wanda zai zo barna zai dinga yi. Nan karatu ne mai zurfi. Karatu ne mai zurfi. Wanda subhanallah. Subhanallah. Wato Allah ne zai yi abu, zai gaya ma al'adar abu da siffar abu da halinsa. Sai ya nuna abin ba haka yake ba a zahiri. Kuma akwai manufa a cikin haka. Yanzu za ka ga masu yawo da hankali, turawa da suka yi ilimi, ko 'yan siyasa nan, in ka ga sun fara dungun abu, mu fa ba ma san kaza, mu ba mu yarda ba, da ka bi ta ƙarƙashi so yake ai abin. A hakika so yake ai abin. Mu ina ruwanmu, ai ba mu ba ne, ya kamata a sai ga ƙasashen duniya sun haɗa faɗa tsakanin wata kabila da wata kabila, ko wani gari da wani gari, ko wata ƙasa da wata ƙasa. Bata kamata ba, diplomasiya ta hana kashe-kashe a ƙarya suke. Su suka haɗa abin. Na ja baku labarin wancan bawan Allah. Tunjin yana tuna min, na nuna masa mutumin, yana nan bai rasu ba. Wanda yana yaro a gidan uban uwarsa ya rayu, a gidan kakansa, uban uwarsa. To shi wannan kakana sai yana son sa saboda ɗan ƴarsa ne. To yaro sai ya sai shayi, ya yi sakaciya. To shi bawan Allah saboda shakuwarsa da wannan yaro, kawai sai ya samu ko ya bar garin. An shirya fa shayi za a yi wa yaro. Saboda kada ya gani, saboda tausayi. Shi kakan ya bari aka yi wa yaro shayi, yana nan yanzu ba yaro ba ne, dattijo ne. Allah sa kai ma yi. Ko da in ma ya ji da ya san haka aka yi. Ya ba zan faɗi da sunansa ba. Abokin wasana ne. Aka gama masa shayi tsaf. Ya yi kuka, ya yi kuka bai ga kaka ba. Sai can da yamma ya je dan sai wani abu ka. La ilaha illallah. Wane haka su kai maka? Kai, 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 ce yayi. Munafiki. Kana sani. Da lalazi tun yana yaro, yayi. Munafiki. To ana, a ya gano. Yawa, yawa. Ƙur'ani da kwai irin waɗannan abubuwa da yawa na dabarun rayuwa. Waye ɗan adam? Kada ka zo kawai dan ya nuna ma gyara, kai tsammanin gyaran ne. Ko kuma ya zo ma da sigar barna, kai tsammanin ita ce barna. Duk Ƙur'ani akwai wannan. Yanzu a nan ba Adamu zalla ake nufi ba a nan. ‘Ya'yayan annabi Adamu ga halayensu. Duk da Allah zai nuna cewa ba su san komai ba, amma ya sa su furta halin ‘ya'yan annabi Adamu, wasunsu daga ciki. Kuma har duniya ta tashi, in dai akwai ɗan annabi Adamu, sai ka samu wannan abin da mala'iku ne suka gaya wa Allah. Kana tsammanin Allah bai sani ba ne mala'iku suke gaya masa? Ba shi ne alimul gaibi ba? Tun kafin ai komai ai kowa, ai ya san komai da kowa. Amma yanzu mala'iku ya sa su furta ma halin ɗan adam ɗin irin bagai haka. Kaman ba zan kira abu yawa, a sa abu kai ta faɗa, ta faɗa, nan kuma akwai wata abin da ake so ka sani. Ina fata an fahimta. Yawa. To yanzu mala'iku ne za su a taji alfiha, yanzu Allah a duniya za ka sanya mai fusudu. Ah, to su gaibu suka sani? Mala'iku sun san gaibu ne? Ka sanya wanda za su yi barna a bayan ƙasa, to ɗan adam ɗan barna ne. Shi ɗan adam zai zo ita barna sai wanda Allah zai kake. Man yufsidu fiha, sai me?
ويسفك الدماء.
Ɗan adam ɗin da zai zo i dinga zubar da jini yana kashe-kashe. Su fa za su zo su yi irin wannan fa. Ka sa su?
ونحن نسبح بحمدك
Bayan mu muke tasbihi gare ka, muke tsarkake ka.
ونقدس لك.
Muna tsarkake ka.
قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Allah ya ce na san abin da ba ku sani ba. Shi ma abin da suka faɗa ɗin shi ya sa su faɗa. To daga nan sai aka sanar da Annabi Adam ilimi, kamar yadda karatu zai nuna ko?
نعم. وعلم آدم الأسماء
Allah ya sanar da Annabi Adamu sunaye duka.
ثم عرضهم على الملائكة.
Sai kuma ya bujiro da waɗannan ilimin wurin mala'iku. Nan darajar Annabi Adamu aka fito da ita ta ilimi, amma can abin da suka faɗa har yanzu ai duniya makwanta rikici sunanta. Ba ka jin kashe-kashe ne? Ba ka jin harbe-harbe? Ba ka jin sace-sace? Ba ka jin ƙone-ƙone? A ƙone gidaje, a ƙone amfanin gona, a kashe mutane, a sace su, duk ba 'yan Annabi Adamu ba ne? To a nan in mu'araba aka yi tsakaninsu da Allah, har yanzu mala'iku sai Allah ya dama mun gaya maka. Sai Allah ya dama mun gaya ma, to yana sane. Yawa nan kuma darajar ɗan adam da ilimi kuma ake so a fito da shi. Sun ma'aradu alal mala'ikati fa qala anbi'uni, ya ce to ku bani labari bi asma ya haula'i, waɗannan sunayen abubuwa.
إن كنتم صادقين.
In da gaske kuke cewa ku kuka fi cancanta. A nan ba yawan ibada ka ce za ta sa ka zama wani abu a gurin Allah. Haka yake, in ya so sai ya ɗaga ka, ko baka da ilimin, ko baka da ibadar. To nan sai aka daga yanzu a nan Qur'ani sai ya ce, ah, da kuka ce subhanaka, sarki ya tabbata gare ka, la ilma lana, ba mu da ilimi. To me yasa sai yanzu ku shiga ku da ilimi? Me yasa kuka ce zai yi barna, zai zubar da jini? Yanzu sun kore ce ba mu da ilimi sai abin da ka sanar da mu. To kaga a nan tunda ba ku da ilimi, to waye ce ku yi waccan maganar? A shi hakikatan dai akwai magana a ƙasa. Mun karanta suratu Yusuf dai a nan. Mu da karanta suratu Yusuf da fahimtar abin da muka fahimta, babu wani mai cuwa cukar da za a yi. Amma dai daga ƙarshe Allah ya ce kazalika kidina li Yusuf, mu muka yi, inji Allah. Kaka je ka tuhumi Annabi Yusuf ka hallaka. A shirya abin da yake, ah, yanzu misali in aka so kama mutum, ba sai a zo cikin dare a saka bindiga a gidansa ba, ko a je buhanan bindigogi. Kawai sai dai a waye gari motoci na sojoji suna ta towa sun kewaye, ce gidan nan muka zo mun samu rahoton akwai bindiga. Ce subhanallahi. Amma lan kaga ka ko laifin yawa ko laifin zinarin da yake ƙasa ko diamond ko wani abu, shikenan sai a taɗa faɗa. Irin waɗannan faɗa na Fulani da waye tun farko ai duk ba su, duka shirya su aka yi. Ƙur'ani duk ya gaya mana wannan, ba wai wani sabon abu ba ne. Mu je dai kai.
إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Sai abin da ka sanar da mu. Domin kai masani ne amma gwani. Akwai ilimi, akwai gwaninta. Akwai wanda yake da ilimi amma gaba gaɗi ke yi, ba shi da hikima. Sai ka sami ilimi da hikima ka nuna yamma buƙatar ka take. Duk mun ga wannan a Ƙur'ani da hadisi da rayuwar manzan Allah. Shi ake kira tauriya. Ya kokin manzan Allah an gaba za a yamma yake nunawa, in yamma za a yi kudu sai ya nuna, da makamancin irin wannan. Allahu alam.
قال يا آدم.
Sai Allah ya ce ya annabi Adam. To nan ma za mu tsaya.